Assalamu alaikum. Fata alkhairi. Wannan bidiyo na 'yan kamishi wa'anda suke kamishan jirgi da wa'anda suke kamishan mota. Amma fa ka sani, idan ka tsargu da kai nake. Babu wani kwana-kwana, idan ka san ka tsargu to da kai nake. Ku ji tsoron Allah, 'yan kamisho wa'anda suke a cikin ƙasar Libya, ku ji tsoron Allah. 'Yan kamisho na mota da na jirgi, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. 'Yan kamisho wa'anda ake haɗe kai da su ana cutar talakawa miskinai wa'anda suke aiki a cikin Libya wajen awon kayansu. Kilon jirgi guda tun ana awon shi dinari 10 sai da ya kai dinari 40 ko sama da haka. Ba kwa yi ma 'yan ƙasar ku adalci, ba kwa kyautata ma 'yan ƙasar ku. Kowane lokaci kun fi son ku ci ku kaɗai. Kowane ɗan kamisho ya je ya buɗe kamfani, ƙoƙarin da zai yi shine ta ya za ya yi ya matse talakawan ƙasarsa 'yan Nijar. Ba kwa kyautawa. Ya kamata a ce arzikin da kuka samu ya isa. Kun yi shekaru da yawa kuna cutar mutane na ƙarin kuɗin kilo, sannan kuma kiluluwan da ake basu, kamfani yake basu, ba ku basu shi gaba ɗaya. Ku ji tsoron Allah, 'yan kamisho wanda suke harkar jirgi. Abin da muke so mu gane, akwai lokacin da mutum zai biya kuɗin jirginsa cikin tsada da wahala, zai biya kuɗin da suka kai kusan 3,000, amma duk da ya biya kuɗinsa, ya cika takardunsa, amma ana iya a yi mafiya wani mutum wanda ya ƙara kuɗi ya shiga wurinsa saboda ya saurin tafiya, shi kuma ya zamna kusan wata nawa yana jira. Ba kwa son a gaya muku gaskiya? A'a, sai mun gai gaskiya. Abun da kuke yi abu ne wanda bai kamata, kuna cutar 'yan uwanku 'yan Nijar. Shin mai kamfanin jirgin shi ne yake wannan abun ko kuma ku ne kuke yi? Abun da muke so mu sani. Mun san cewa mai kamfanin Balarabe ne kuma ya daɗe yana wannan haraka. Mun san cewa akwai lokacin da idan me ake cewa ya ɗauki kayansa na sana'ar sai kai Nijar, mutanen da suka biya kuɗi suka aje takardunsu suka cika komi, su kuma sai a manta da su sai lokacin da aka ga dama a kai su. Ku sani fa, Balarabe ko da mai gidanka ne ya buɗe kamfani, darajar ɗan ƙasarka ya ma darajar Balarabe. Ba kwa son a gaya muku gaskiya? A'a, sai mun gaya muku gaskiya. Ku ɗiyan adam ne ba mala'iku ba. Abun da kuka yi shekaru da yawa ya yi yawa. Kun ƙara ma kuɗin jirgi tsada har kun kai su kusan dinari 3,000 da wani abu. Sannan ba ku ba mutane kiluluwan da aka ba su bisa doka. Sannan kuma kilo guda kun kai shi wajen dinari guda 40. Talakan da zai je ya yi aiki ya yi wahala, yana aiki ne saboda ku kawai. Shin ku ne adda matsala ko kuma mai jirgin gane adda matsala? Shin ba a samun wani namiji cikin 'yan Nijar wanda zai yi tsaye ya taimaka ma 'yan Nijar, ya rage musu wannan kuɗin jirgin, sannan ya rage musu wannan kiluluwan jirgin da ake sa musu da tsada? Ba za ku taimaka ma 'yan uwanku ba. Kowane lokaci kun fi son ku ci ku kaɗai, ku tsaya bayan Larabawa kuna bauta. 'Yan ƙasarku suna cikin matsala. Idan aka ba ku da sauƙi sai ku sa ma 'yan ƙasarku da tsada. Wannan wani irin hali ne? Ɗan Nijar yana baƙin cikin ɗan Nijar ya samu sauƙi ta ko'ina, ko munafurci ne wannan? Shin arzikin da kuka tara na kilo dinari 40 na kuɗin jirgi 3,000 da wani abu har yanzu ba su ishe ku ba ku tausaya ma 'yan ƙasar Libya? Har yanzu ba su ishe ku ba? Mutum ya biya kuɗin jirginsa da tsada, kuɗin kilo da tsada, amma bai hana ya shiga layi ya yi wata nawa yana jira. Shi kuma mai kamfanin lokacin da ya ga dama zai ɗaukan mutane ya kai, saboda shi akwai harkokin da suke kaisa. Ba kwa son a gaya muku gaskiya.
Ku ba mala'iku ne ba. Ku ba mala'iku ne ba, dole mu gaya muku gaskiya. Na gayi tun farko, wanda ya san ya tsargu da shi nake. Ba kwa son a gaya muku gaskiya, a'a, sai mun gaya muku. Jini gare ku, jini gare mu. Amma abun da kuke yi, ba kwa tausaya ma ɗan ƙasar Nijar ko kaɗan. Kun fi son ku ci ku kaɗai, ku takura ma ɗan ƙasar ku a cikin ƙasar nan. Wani in ka taso ka yi magana, wai sai shi ce za ni sa a rufe ka. Ku ɗaya ne kuka san Malaysia? Ku ɗaya ne kuka san yadda ake zuwa a yi business a ruhe mutum? Ku ɗaya ne kuka san yadda ake zuwa a bada kuɗi a ruhe mutum? Ku ɗaya ne kun ka san hanyar da ake bi a tara da Malaysia ta a ruhe mutum? A'a, ba ku kaɗai ne ba. Wannan hanya ce wadda kowa ya santa shekaru bila adadin. Kowa ya san ƙasar ga in kana da kuɗi za ka iya rufe kowa. Kowa kana iya rufe sa. Amma sai mun gaya muku gaskiya. Ku daina cutar 'yan uwanku 'yan Nijar, ku daina ƙara musu kuɗi. Idan Balarabe mai jirgi wannan ya yi muku sauƙi, ku sauƙa ma 'yan uwanku. Dinare 40 kilo guda na jirgi, dinare 40. Kuɗin jirgi sun yi tsada, kuma in ka biya baka zuwa bisa lokaci, kuma ba ku son a gaya muku. Wanda ya tsargu da shi nike. In ka san ka tsargu, da kai nike. Saboda haka wannan mai kamfanin jirgi ya yi muku 'yan ƙasar ku 'yan Nijar. Ban mu ce ka ku ƙara ba, amma ya yi yawa, tsadar ta yi yawa. Kuna kada darajar ɗan ƙasar ku ɗan Nijar, ba a girmama sa. Idan kuna bayan Larabawa, kuna dibi kamar allolinku. Balarabe mutum ne kamar ka. Idan ya yi magana ya yi kuskure, ka ce mishi ya yi kuskure, gaya masa gaban fuskarsa ya yi kuskure. Abu biyu ne zai iya ma: ko shi sa a rufe ka, ko shi sa a halbe ka. Babu na uku. Arzikin da kuka tara ya isa haka, ku tausaya ma 'yan Nijar. Ku kuma masu motoci da kuke ɗaukar mutane ku kai su ku zube su a garin Sabaha babu hanya. Idan ka san babu hanya, kada ka amshi kuɗin mutane. Idan ka amshi kuɗin mutane daga Tripoli, ka tabbata ƙoshin lahiyar su da kula da su har cikin garin Sabaha yana bisa kanka. Idan babu hanya, kada ka amshi kuɗin mutane a kai su cikin Sahara a zube su, bayan Allah su mutu 'yan Nijar. Babu wanda yake tsaya musu sai Allah, duka ta dalilin ku kuma 'yan Nijar. Ku dai ku cika aljifunku. To Allah ya isan da mutane suke muku, za su bin ku tun duniya. Tun duniya za su bin ku. Kun fi son ɗan ƙasar Libya fiye da ɗan ƙasar ku Nijar. Wannan wace irin hassada ce? Ku ji tsoron Allah. Assalamu alaikum. Idan ka tsargu, da kai nike.